Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tayi Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sanar da ci gaba da tsawaita yajin aikin da take yi bayan zama da ta yi da Majalisar Zartarwa a yau Litinin. Dan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sanar da cewa ba wani ɗan takara da zai janyewa a zaɓen shekarar 2023. Jami'an sirri ta IRT da ke ƙarƙashin babban sifetan 'yan sandan Najeriya sun kama mai kaiwa 'yan bindiga bayanai da aka sace 'ya'ya da matar ɗan majalisa a jihar Katsina. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun ƙone gidan da ƙungiyar 'yan Shi'a ke yin taronta a jihar Kano tare da asarar dukiya mai yawa. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 1 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Bayan tattaunawa mai zurfi, ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta yanke shawarar tsawaita yajin aikin da take yi kamar yadda jaridar Punch ta tabbatar. An ɗauki matakin ne bayan taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa a hedikwatar ƙungiyar da ke Jami'ar Abuja a safiyar yau Litinin. ASUU ta sanar da fara yin yajin aikin ne a ranar Litinin 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 a Jami'ar Lagos. A halin da ake ciki, kakakin ma'aikatar ilimi ta tarayya Ben Goong a wata hira da ya yi da jaridar Punch ya bayyana cewa gwamnati ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don kawo ƙarshen yajin aikin. Ya ce game da mataki na gaba, gwamnati ta riga da ta ƙaddamar da kwamitin daidaita tsarin IPPIS da UTAS da UP3. Kuma hakan zai tabbatar da cewa gwamnati za ta biya tare da tsarin biyan kuɗi ɗaya kawai wanda zai daidaita duk abubuwan fasaha. Ya ce ba dalili ba ne yajin aikin ya ci gaba da ganin yadda gwamnati ta himmatu wajen biyan mafi yawan buƙatun na ƙungiyar. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce babu jam'iyyar da zai janye wa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Kwankwaso ya bayyana haka ne a yayin ganawa da 'yan jarida a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Lahadi. Ya ce akwai wasu mutane da suke tsammanin zai janye wa wani ɗan takara ko jam'iyya daga shugabanci, sai dai ya ce hakan baya daga cikin tsarinsa. Kwankwaso ya ce batun jam'iyyar NNPP za ta janye wa PDP ko APC zallar shirme ne. Ya ƙara da cewa akwai wasu da suke tsammanin siyasar iya jihar Kano ce, ya ce yana alfahari da hakan domin Kano babban gari ne. Ya ƙara da cewa a ƙasa da watanni 6 jam'iyyar NNPP ta karaɗe ko'ina kuma ba wanda ya san me za ta zama a nan gaba. Kwankwaso ya ci gaba da cewa a yanzu 'yan Najeriya sun fara fahimtar cewa ƙasar ta ɗauki hanyar rushewa kuma hakan ya bayyana a bayyane yake hakan a fili. Tawagar binciken sirri ta IRT da ke ƙarƙashin babban sifetan 'yan sandan Najeriya ta damƙe mai kaiwa 'yan bindiga bayanai da ya kai ga sace mata da 'ya'ya biyu na Ibrahim Aminu, ɗan majalisa a jihar Katsina. Rundunar IRT ta bayyana hakan ne a takardar da ta fitar a ranar Lahadi. 'Yan bindigan sun kai farmaki gidan ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Bakori a majalisar jihar Katsina kuma suka yi awon gaba da matarsa da yara biyu a watan Satumbar shekarar 2021. Jami'an IRT da ke aiki da Operation Restore Hope sun ce sun yi aiki da bayanai gamsassu kuma suka kama wanda ake zargin a maɓoyarsa daban-daban. Manyan waɗanda ake zargin su ne Muttaka Ibrahim, Suleiman Rabi'u da Surajo, dukkansu maza ne kuma 'yan asalin ƙaramar hukumar Bakori. An kama su kan zargin da ake yi da samar da bayanan sirri da suka kai ga garkuwa da iyalan ɗan majalisar. Kamar yadda takardar ta bayyana, Muttaka Ibrahim ya amsa laifinsa kuma ya karɓi kuɗi naira 130,000 daga shugaban 'yan bindiga, sannan ya ce Yusuf Bala da ke Zaria ne abokin aikinsa. Ibrahim ya ce shi da sauran mambobin tawagarsa ne masu kai wa Sani Tukur bayanai, wanda aka fi sani da Abacha, kuma ya ƙware wurin addabar mazauna jihohin Katsina da Zamfara. A yayin bayanin abin da fuskantar ga 'yan sanda, ɗan majalisar ya ce ya biya kuɗi kimanin naira miliyan 37,500 ga shugaban 'yan ta'addan domin karɓar iyalansa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu a kai tsaye ko turo da sako a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun ƙone gidan da mambobin mabiya mazhabar Shi'a ke amfani da shi a wurin taro, karatu da ma'ajiyar kayayyakin anguwar Ɗorayi Babba da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daily Trust ta rawaito cewa shugaban cibiyar Dr. Suleiman Gambo ya bayyana hakan ga manema labarai a Kano. Ya ce 'yan daban sun tsallaka ta katanga kuma suka ƙone ginin da ma'ajiyar kayayyakin da suka kai darajar kuɗi naira miliyan 3. Gambo ya ce a ranar 2 ga watan Agustan da ya gabata an kai wa mambobinsu farmaki yayin da suke wani taro inda aka raunata biyar tare da ƙone motarsu. Sannan ya yi kira ga hukumomin da lamarin ya shafe su da su zaƙulo miyagun da ke wannan mugun aikin, wanda suka sha alwashin hana 'yan Shi'a damar su ta bauta kuma a bi musu haƙƙinsu. Wani mamakon ruwan sama da aka tafka ya yi sanadin raba ɗaruruwan mutane ƙauyen Karnaya da ke jihar Jigawa da mahallansu sakamakon ambaliyar ruwan. Ambaliyar ta kuma lalata fiye da rabin gidaje da ke ƙauyen. Ƙauyen na Karnaya dai yana dab da Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Ambaliyar da ta faru a sanadin makon ruwan sama da aka fara tun misalin ƙarfe 6 na yammacin Asabar ya tayar da mazauna ƙauyen tsaye har zuwa yammacin Lahadi, inda suka koma nema mafaka azuzuwan makarantun da suke yankin. Ɗaya daga cikin mazauna ƙauyen, Ado Karnaya, ya ce tun jiya Lahadi har zuwa yanzu bai samu ya ci abinci ba ko kuma ya rintsa ba, idan su biyu suna ƙoƙarin tallafawa 'yan uwansu. Da aka tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa, Sema Yusuf Sani Babura, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce ambaliyar ta tashi kusan ilahirin garin a yayin da su kuma suka yi ƙoƙarin samar da matsugunai da abinci ga mutanen da lamarin ya shafa. Akalla mutane shida ne suka rasa rayukansu bayan sun halarci wani biki a ƙauyen Akutare da ke yankin Adani a ƙaramar hukumar Ozu Uwani ta jihar Enugu a kwanakin ƙarshen mako. Rahotanni sun ce an kwantar da wasu a asibiti bayan halartar bikin gargajiya a Ebola Eke da ke ƙaramar hukumar Idoni. Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su mai suna Obinne da ke mai shekaru 31 kuma shine angon wanda jama'a suka halarci bikinsa. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Enugu Daniel Ndukwe ya bayyana cewa Dike ya halarci bikin da 'yan uwan da abokanan arziki a ranar Juma'a. Dukkansu sun koma gida Adani kuma suka ci gaba da shagalin bikinsu.
Washe gari babu wanda ya fito daga cikin ɗakin da suka kwana, lamarin da ya saka aka ɓalle ƙofar inda aka same su kwance kumfa na fita daga bakin su. Da gaggawa aka miƙa su asibiti inda aka tabbatar da mutuwar shida daga ciki, kuma aka ajiye gawawwakin su don binciken abin da ya kashe su yayin da sauran ake kula da su. Kwamishinan 'yan sandan jihar Enugu Ahmad Ammani ya umarci sashen binciken manyan laifuka na CID da su ƙaddamar da bincike na musamman domin gano sarƙaƙiyar da take tattare da lamarin. Kwamishinan 'yan sandan ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu tare da ba da duk wani bayanai mai muhimmanci ga 'yan sanda yayin bincike. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku Khadija Ahmad Tayar. Sai inda na karanto Amina Tar Muhammad Riskuwa nake cewa sai mun sake saduwa da ku.